Ga 'yan TikTok, sako ga 'yan TikTok. G Fresh Alamin, mayan mata, wai na fiye son mata. Sako mai mahimmanci yau ga 'yan TikTok, 'cause na akwai ilimin da na gano, because ban daɗe da hawa kan TikTok ba saboda wasu dalilai da na yi focusing akan YouTube channel, akan YouTube channel. So G Fresh Alamin, yaro dan Hausa Fulani ne ke magana, daga nan cikin garin Kano, Kano State Material, aka mayan mata. To, sako ilimi zan bayar yau a taƙaice, ilimi ne kyauta zan baku. 'Yan TikTok, zan baku ilimin nan kyauta wanda babu wani wanda yake kan TikTok da nake tunanin dan arewaci mai jin Hausa da ya san wannan abin, da ya gano wannan abin da na gano. Yawa, yanzu ga baki ɗaya ina ga account ina na TikTok ban fi kwana 3 ma ba, kwana 4 yanzu da fara concentrating a kansa. Ina ga na kai kwana 10 da budewa, amma ban saurare shi ba, na dai buɗe account ɗin TikTok. To amma abubuwan da na fuskanta a TikTok su ne yawan zage-zage, ko yawan zage-zage, faɗan maganganu, wannan ya jefi wannan, wannan ya jefi wannan, wannan ya jefi wannan. Har ma ta dalilin wannan wasu zaka ji suna cewa, especially naga an fi zagin mata, a zagi wancan, a zagi wancan. To, ilimin da nake son in siyan muku dai a taƙaice shine cewar duk wanda yake kan social media, dan arewa ga baki ɗaya mai jin Hausa, ko kike tunanin, ko kake tunanin wai kana da account na TikTok, wai zaka daina TikTok saboda me? Saboda yawan zage-zage da ake akan TikTok, zan daina TikTok, zan kaza akan TikTok, za ka yi kaza akan TikTok. Zage-zage yayi yawa akan TikTok, tsinuwa ta yi yawa akan TikTok. Duk wannan tsinuwar da za su ke yi, na ba su shekara 5, na ba da shekara 5. Rashin wayewa ne, ka gane? Rashin wayewa ne yake kawo wai wancan ya abu wancan. To yana me ma na wani zage-zage? Abin da nake magana a kai shine duk wanda baya kan social media, daga nan zuwa a decade, me nake nufi da a decade? Shekara 10 mai zuwa, ko in ce ma shekara 5 ma, wallahi zai kuka, zai ciji yatsa, saboda duniya, business ɗin duniya ga baki ɗaya ya ta'allaka a social media, ya ta'allaka a social media. TikTok ɗin nan biya ake yi, is a business, business ne. In dai ka wuce followers 100,000 a TikTok, akwai yadda za a yi a fara biyan ka instantly. Za ka irin da samun dala 10,000 fa a TikTok a wata ɗaya, dala 5,000. Nawa dala 1,000 take yanzu? Dala 1,000 fa ta fi 400,000 yanzu, a cikin wajen 450,000 ne ma, ko ta fi ne ma. To, all the same, ya za a yi wanda yake TikTok ya ce wai bari ya daina TikTok saboda ana zage-zage a TikTok? Wannan kawai alama ce ta cewa mutanen su ba su iya karɓan abu sanda ya zo ba. Kun gane? San in abu ya zo, mutanen mu ba su iya karɓansa ba. Ƙauyawa, akwai ƙauyanci, akwai ƙauyanci a cikin mutanen. Amma in ba haka ba, me na wani zage-zage? For God's sake, dan Allah dan Annabi. Yaro dan Hausa Fulani ne ke magana, Alamin G Fresh daga cikin garin Kano, mai waƙar Kano to California, mai waƙar aka mayan mata, wai na fiye son mata, son mata. So kowaye da Allah zai buɗe account, ya buɗe account din TikTok. Kuma duk wanda suke cewa wai za su bari, dan Allah dan Annabi ga su bari. In suka bari, wallahi za su ci yatsa daga baya, dole sai sun ci yatsa. Wallahi na ba da shekara 5, ku rubuta ku ajiye. Duk masu zage-zagen nan na kan TikTok, wannan ya zagi wannan, wannan, duk sai sun dawo sun waye, sai sun dawo sun waye, an daina wannan zage-zagen. So zaka ga wasu, kamar wata friend ɗita, wai za ta yi aure, tana da followers a TikTok, tana da followers a TikTok, wai mijin wai za ta daina TikTok. Kuma ita tana da wani ambition ma na kiwon kifi. Eh, tana da irin in ta yi aure za ta samu space saboda babban gida, irin ta samu gun da za ta dinga kiwon kifi. Sai na kawo mata idea cewar why not? To ko da ki mijin naki ya hana ki ki TikTok, to kada ki, in dai ya hana ki ki daina TikTok, to akwai rashin lafiya, akwai mutuwa, zai ma iya sakin ki wataran. Aure ne ai ko aure nawa aka saki? Auren arewa ma, auren yan arewa, Allah na tuba. To Ko ma dai menene shi ne, na ce mata shawarar cewar ki dinga kiwon kifin nan, ki dinga daukan kifayen nan, saboda account ɗinki na TikTok kina da followers, ki dinga tallan kifin nan ta hanyar TikTok ɗin. To, tafiya ta kai tafiya fa, shi fa wanda zai aure ta bai yadda ba. To, yanzu dai ya ci karfinta, saboda mu maza Allah ya bamu wata power akan mata. In dai mace tana son ka, kawai za ta iya kusan komai. Amma gaskiya ba solution bane ba. Yanzu kana da ɗa, kana da ya. Ni yanzu ina da ya, a ce yata wai yanzu yaran gidanmu duk kowanne YouTube channel. Yaro yana dan shekara 7 yana da YouTube channel. Kun san me zai faru nan da shekara 10 kuwa? Kun san me zai faru nan da shekara 10? Kun san Turawan nan sun yi nisa, sun yi nisa, sun kai kwalkwali. Me kuka Turawan nan suna yi a TikTok? Ba abin da ya dame su. Yan sexy sexy abubuwan su, yan sexy sexy hello, waye waye, I catching phone, wasu ma har I video call, I menene, I menene, I happening. To, duk is a business. Kowa yana da followers ɗinsa, kowa ana biyan sa. In dai kana da followers fiye da 100,000 a TikTok, to instantly za a fara biyan ka. Na ga mutane na kallon rawa ta sosai da nake akan Mayan Mata, waka mai farin jini. So kowa da Allah, wannan wakan Mayan Mata da na hau, da Allah duk wani wanda yake so na, duk wani wanda ya damu da ni, ni ma na damu da shi, nake following ɗinsa, yake following ɗina, saboda duk iya wanda suke following ɗina nake following a TikTok. Duk wanda baya, duk wanda na duba ma naga ina following din shi, yana ni ina following ɗinsa, shi baya following ɗina, to kowaye shi, ko Jay-Z ne, bai isa ba, ba zan following ɗinsa ba. Dole wanda ne zan iya following, wanda suke following ɗina ne. Kana follow, zan yi follow back. Yauwa, shine maganan gaskiya. Yanzu na ga ɗan lokaci kaɗan, daga shekaran jiya zuwa yau, na ga TikTok ɗin nawa mutane suna kalla har wajen 5,000 ma na ga an kalla. Akwai abin da ne na ga wajen 6,000, dubu nawa ne an ka kalle ni dai, an kalli rawata da sauransu. Amma followers na ko ba su fi 500 ba ne ko 400 da nawa ne, suna da ta karuwa, every minute suna ta karuwa. So wannan ilimi ne da na baku shi kyauta, cewar kada ku taba bari ku bar TikTok. Sana'a ce mai zaman kanta, sana'a ce mai zaman kanta. Amma shi wannan zage-zage rashin wayewa ne, wannan zage-zage rashin wayewa ne. So da Allah jama'a, daina wannan zage-zagen, duk ƙauyanci ne wannan. Ka ce waccan wai na ga bakin ki baki, me haka? In ke kin min abu ko na miki abu ma, sai kin zo social media, wai na ga bakin ki baki, saboda haka ke yan shaye-shaye ce, kaza kaza. Ke kuma ki ɗauki wannan comment ɗin ki sa a zuciyarki. Dan mata aka fi zagi. Kuma ni mata ku nake encouraging, wallahi ku yi, wallahi ku na fi encouraging ku yi. Saboda me? Saboda matanmu na arewa ba su da yanci. Auren ma ya zama gashi nan gashi nan ne kawai, sai dai ki riƙe kanki. So saboda haka, this is the standing way of ku samu understanding da mijinki. Shi yasa nake son yan matan ma ku dinga auren yan gayu gayu. Wallahi an gaye ina ruwan shi? Ki TikTok ɗinki, ku rayuwar ku, life goes on. Ku dan haifi ɗanku, shi ma ku dan iya ne a dan abin nan, a kai shi makaranta, a rayuwa mai kyau, a ci mai kyau, a sha mai kyau, a rayuwa, a kiss, a life, a life, a life. Me a cikin life din ne wai? Haba da Allah, waye da Allah, Hausa Fulani Jifre.